إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 1 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 16 ga watan 10 shekara ta 2023. Ci gaba da karatu cikin wannan littafi na Al-Mulkhas al-Fiqhi na Fadilat Shaykh Salih al-Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasin mu na 100, kuma muna nan dai cikin kitabu ko kuma mu ce kitabu sala, kuma a babu, wato a babin nami babu a kamin jana'iza, babu da yake magana akan jana'iza, wanda wancan satin da ya wuce mun tsaya a kan abu na biyu daga cikin hukunce-hukuncen jana'iza, wanda yake shi ne hukunce-hukunce da yake tattare da wato mutuwa bayan an mutu din, wanda malam ya fara kawo mana. Mun ɗan fara shiga ne ba mu nisa ba, ina gaba da yi mu ɗan dawo tun da bai wuce layi ko muka yi. Yake cewa wasu abu idan mata mayyit, ba mustahabi ne idan mamaci ya mutu takmidu ainihi, wato ya zama to an rufe masa idanuwa muka ce, saboda me? Li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam amma Aba Salama radiyallahu anhu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rufe ma wato Abu Salma idan sa lamma mata, yayin da Abu Salma ya mutu, da ya zo manzon Allah ya gaishe ya rufe mai ido. Wa qala, sannan manzon Allah yake cewa inna ruha idza qubida, lalle ita zuciya a ita ruhi idan an karɓe ta, wato tabi'ahul basar, ido yana binta. Muka yi bayanin cewa ana ɗaukar rai a kai ta sama lokacin da mutum ya mutu, sannan a dawo da shi. Sannan kamar yadda abin da yake da alaƙa kusan da huɗubar na Juma'a da ta wuce, muka ce yadda ake rayuwa a barzakh. To kusan wannan shi ne farko farkon abubuwan da suke ta'allake da wancan hadisi da manzon Allah ya kawo cewa da ake karɓar ran da sauransu da sauransu har zuwa lokacin da za a shiga ɓangaren rayuwar barzakh. Sai manzon Allah yake cewa, wato ya ci gaba da cewa, ya ce ido na gani yana dubiyar ita rai din idan an karɓe ta, fala taqulu illa khairan, kar ku faɗa maganganu wanda yake ba na alkhairi ba, sai alkhairi ya kamata ku ambata bayan ya mutu. Eh, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, abubuwan da ya kamata kenan. Kar ku rinka wayyo Allah kaza kaza, a rinka maganganu da ya saba ma shari'a. Ya ce wa innal mala'ika, domin su mala'iku, yu'minuna ala ma taqulun, suna cewa amin akan abin da kuke ambatawa. Wa rawahu Muslim, Muslim ya rawaito. Sai malam ya daura da cewa wa yusannu satrul mayyit ba'da wafatihi bi thawb, ya kasance sunna ne a sitirta mamaci da wani riga bayan ya mutu. Bayan ya mutu, irin wannan da za ku ga an samo zai ko wata mayafi ɗin nan an lulluɓe masa fuska da abin nan an lulluɓe shi. Wannan haka abin yake a shari'a, haka ake so ya zama to an yi wannan daidai, kuma sunna ne da musulunci ya san da shi. Da haka wannan insha Allah ina ga yawanci mutanen mu dai ana kan daidai abu da wahala ga mutum ya mutu ba a lulluɓe shi ba. Ko da kauli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yanbaghi, a'a, yake cewa li'anna lima rawat Aisha, wato saboda hadisin da Nana Aisha ta rawaito take cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam ke tufiya, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka karɓa ransa, sujjiya bi gurdi ne bi kibara, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya mutu an rufe shi da riga ko mayafi wanda yake dan kiba, wato riga wanda yake shine kwatin zane, mun gane ko? An rufe shi da wato wata zani ko kuma mayafi wanda yake wata ne mai laushi kuma mai zane. Muttafaqun alai, Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi rawaito wannan hadisi. Sannan ma ya ce wa yanbaghi ishraku al-israfu fi tafdizi, kuma yana daga cikin Abin da ya kamata a yi gaggawa wajen shirya shi, wajen shirya shi mamacin, wajen shirya gawa, idan ta haƙaƙa mutu, idan har an tabbatar da mutuwarsa. Nan gaban shi ma yana da kyau, ma'ana ba kawai ana cewa an kaman abin da a samu wanda suka san suke da kwarewa wajen gane mutuwar mutum, kar ya zama to kawai daga cewa ai ya mutu shi ke kila kar ya zo dogon suma ne kawai a samu ɗan kuci ku ba ku kawai su zo a fara ƙoƙarin rufe shi ko a abin da a samu wanda suke ƙwararru. In amma mutane ko ba likita ba suna da ƙwarewa wajen gane cewa guri kaza ake gane cewa wani ya mutu, to a samu irin su su duba, ko kuma a kira likita ko wanda yake da alaƙa da harkar lafiya a tabbatar da dai wannan ya mutu ba dogon suma ya ba. To in har an tabbatar da ya mutu, to abin da ake so a yi gaggawan shirya shi dukkan abin da yake na ƙoƙarin kai shi. Na ga da kawai sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yanbaghi li jifati muslimin an tuqbasa baina baina zaharai ahli. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai dacewa ga gawan mutum musulmi a tsare ta a tsakanin iyalansa, ba a kai ta ba, a tsare ta a cikin iyalanta, tana gida an yi kaza, ana jiran wani, ana yin kaza, ana ta jira jira kaza kaza, ana son sai an yi kaza. Duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai kamata ga gawan musulmi ya zama to haka an tsare ta a tsakanin iyalanta ba. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito wannan. Wani anna fi zalika hifzan lil mayyit min at-taghyir. Kuma wannan ba mamaki yana daga cikin ƙarin hikima na shari'a da ta duba, yana daga cikin hikimar da za ka gano shi ne ƙara gawa daga canzawa, domin daga lokacin da ta ci gaba da zama yanayin ta yana canzawa, saboda ai ba iska, ba rufi, ba abin, ba iska da yake sinadaran da ke gudana a jikin ta dama ya sa ba za ta lalace ba, za ta rufe ba, yanzu ba su. Da haka yanzu yanayin ƙara zaman shi, yanayin yadda zai fara canzawa har ya kai lokacin da zai zama to ya kamata ya canza abubuwa da dama wanda ba a so sai su faru. To yana daga cikin ƙara wannan gaggawan kai shi. Yasa ko a shari'ance in dai ba a larura ta sa ba, za a kai mutum mutuwar har a zo a ce sai an yi mai adana da sauransu, sai dai a larurance in akwai abin da yake shari'a ta hukunta a wannan larurar ka iya jinkirtawa. Da haka قال إمام أحمد، إمام أحمد إمام أهل السنة والجماعة yake cewa karamatul mayyit ta'jilu, karrama ko karaman mamaci, karaman gawa shine gaggauta kaita, shine mutuncin ta. Ba sai ta zo gawa sai ana ganin ta ga ta nan a asalin siffan, kana ganin wani gashi nan asalin siffan shi alhamdulillah kaza kaza, sai ya fara canzawa, ya kumbura, ya fara cancanza kamanni da sauransu, har ya kai gaba gaba kuma ya fara mai wani gargaɗi ganin ya canza kamar ba shi ba kaza kaza, ka rinka a'a, an fi son a karrama shi a kai shi a yadda aƙalla cikin mutunci a yadda ya mutu. Kuma wannan banda wannan fa abu ne na zahiri ke da banda kuma a koma ɓangaren abu na baɗini a shari'ance, ai manzon Allah ya nuna sirrin kai mutum, ya ce wato asri'u bil janaza, ko kamar yadda ya zo, ku yi gaggawa kai gawa, ya ce fa in ta saliha, in ta kasance na gaba ce, fa khairun tuqaddimuna hadhihi, wato alkhairi kuke gaggawa ku kai wannan gawa, domin shi yanzu duniyar nan kawai kuna bata mai lokaci ne, dan daga lokacin da ya ga mala'ikun mutuwa sun zo iya ganin nan nasa, mudda basaru iya ganinsa haka zai ga su da fararen tufafi da haske da walƙiya da komai cikin kyakkyawan yanayi da bushara. To tun daga hango wannan nasu, ku kawai a duniya kawai yana kallon ku ne, can su yake kallo shi ne ai shi a lokacin kawai ya san me yake gani, ku kawai ku kuke kallon kawai abin na aqrabu ilaykum walakin la yawwa ku ne ba gani, shi ya fi kusa da yana kusa da waɗancan, dan su a lokacin su ne a gaban shi, ba ku da kuke duniya.
Ya samu bishara kawai, ya riga ya ga kawai alhamdulillah, kawai ƙoƙarin shi Allah ya kawai su karɓar shi ya tafi. Dan duniyar nan ya san wahala, ko da ko yana cikin jin daɗi ne, ba wai yana kan gadon asibiti ba. Ko a yanzu ne irin mutuwan jin daɗin nan, yana zaune kawai irin da kuji ɗin nan, yana wani aikin alkhairi, yana cikin nishaɗi a ɗauke nan. To ko a lokacin ne kawai yana ganin ya san duniyar wahala yake sha, yanzu ya riga ya ga bisharar lahirarsa. To a irin wannan alkhairi kuke gargawa, ya ce wa in taku, ya ce wa in lam ko ba haka ba ne, aka sun haka ne, to wa sharrun me tad'unahu ala riqabikum, wato yanzu kuna sauri ne ku yi gaggawa za ku je ku aje sharri ku sa shi a karamunsa. Sharri kuke ɗauke da shi, yanzu kuna tare da sharri ne a cikin. To sharri kuma dama wa yake son zama da sharri? Babu. Da haka yanzu kuna gaggawa ne ku rabu da sharri, Allah ya raka taki ku. Kaga ashe wannan hikima na shari'a da take koye kenan. Da haka wato ya ce a yi gaggawa a kai, bai kamata har ya kai ga canzawa na wannan mamaci ba. To don haka sai Imamu Ahmad yake cewa wato me yake cewa ko ya ce karama ta shi ne gaggautin kai ta wala ba sa, sai ma ya ce amma babu ne an tabbira bini min man ya'tuhu min waliyyi aw ghayrihi, babu laifi a ɗan jinkirta dan wato majibantansa, waliyansa, kila ɗan uwansa na kusa wanda suke sosai, babu laifi dan an ɗan jira su, ko ma ba waliyansa ba, kila wani daga cikin sauran al'umma a ɗan jira su in kana ba wani, amma an suna kusa. Wanda sai an jira wani yana gari kaza, a daga anguwa kaza, kila kamar a cikin garin za a ɗan jira mutum yana cire gasa, sai zai abin da yana da gashi yana cikin fada misali, a jira su. Amma kana ce sai an jira mutum yana can Kano, sai an jira shi, kaga za a ɗau lokaci. Musamman kuma kila gara ma da dare ne, ana ganin zai iya sammakon da kafin mutane daidai lokacin da za ka haifa har ya mutu. Amma misali ya mutu da rana, ana jira sai ba a waje kaza ko yana Lagos sai an jira shi. A duk wannan kaga malami lokaci in kana qariban, amma da sharadin in suna kusa ba laifi a jira su. Da sauran ma ko da ba baba wani da baba wani da sauran mutane ga kila ya mutu ana ɗan jiran dubura ɗan su ma mutane da za su halarta. Kila ya mutu cikin ya mutu ƙarfe 4 na dare, kar a ce to ana yin su bayi za a mai sallah. To ai kaga ba lallai ne samu mutane da yawa. Ko kila kaga a ɗan jira gari ya waye, ɗan wanda suke anguwan makota da sauran gidajen a ɗan haɗa abu. Kaga duk wannan jiran akwai fa'ida, ba jira ne wanda ya ɗauki lokaci ba na tazara da sauransu, kuma an jira wanda suke kusa ne don su masu sallah.
Malam, to kamar irin wanda za ka ga mutum ya rasu da safe irin ran Juma'a haka. Sai a ce to saboda ga masallacin Juma'a mutane za su taru kuma akwai manyan waɗanda za su ƙara zo. Haka sai a ce to bari a jira zuwa sallar Juma'a.
Wanda kamar malam ya ɗan yi wannan magana, bari mu je, in ba mu kai wajen baka ci mana bayani sai mu, in kuma mun kai wajen shi ke da dama da amsa ko, amma in ba mu kai ba sai mu ba da amsar ta. Da haka sai yake cewa wato idan sun kasance suna kusa, wa lam yukhsha ala al-mayyit min at-taqyir min at-taqaddum, kuma sannan in suna kusa kuma ba a tsoron canzawa mamacin. Kaga da ƙa'ida biyu kenan, ko da suna kusa in ana ganin mamacin zai iya canzawa, saboda kila wannan ya danganta ga irin mutuwar, kila kafin a gano shi ko kafin ma a ɗauko shi ya riga ya ɗan ɗau lokaci, ka ƙara jinkirin zai sa ya canza. Ko kuma irin kila mutuwan da ya kila wani abu ya ci na guba, wanda kila jinkirtawa saboda abin da ya ci na guba ko kuma abin da ya kashe shi zai iya sa jikin shi ya canza da sauri fiye da normal mutuwa. Kaga akwai irin wannan, sai an faɗa ga kila wani dafi ne ya ci ko wani abu ne ya same shi mai dafi wanda yana saurin bin jikin zai iya canza abubuwa da yawa a jikin shi fiye da inda normal mutuwa. To kaga in an duba irin wannan sai a yi saurin kai shi, ba sai an jira ba.
Amma in babu wannan illar ba zai canza ba saboda jinkiri na ɗan wannan daidai lokacin da yake kaɗan, to ba laifi a jira waɗannan da suke kusa. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa yubahu i'lam. To sai malam yake cewa kuma ya halasta sanarwa bi mautin muslim, da sanarwar musulmi. Wannan shine annai asali wannan a abin nan a shari'ance shine wato a islahin ake cewa annai, sanarwar mutuwa. To annai kala biyu ne, akwai uba, akwai gairu uba, akwai halastacce, akwai wanda yake ba halastacce ba. Halastaccen shine ko da ke yanzu za mu ji a bayanin shi, mun gane ko? A bayanin shi za mu gane akwai wajen da ya halasta, akwai wajen da bai halasta ba, mun gane ko? Shi annabi din wato sanarwar mutuwa ne. Ya ce da mubadarati litahayyi'atihi, wato domin gaggawa a sanar da mutane domin gaggawa na wato su halarto domin shirya kai shi, mutane su samu su zo a shirya shi, a yi sauri a kai shi zuwa ga makwancinsa. To ba laifi a sanar. Misali an yi mutuwa a nan, misali a ɗan sanar da limamai a ce da za a sanar da mutane wane ya mutu, ko ma a gidan rediyo nan da awa 1 ne ko awa 2 za a yi sanar, za a abu da shi a social media na rediyo ne a sanar wane ya mutu, da Allah za a yi jana'izar shi ƙarfe kaza. Wannan ba ne saboda an sanar duk wanda ya ji, kaga wanda yake da niyya zai ƙoƙarin halartar wannan sallah ko. To kaga wannan shi ne ake magana, wannan ya halarta wa huduri janazati, domin a halarci zuwa ga jana'izar. Kaga wanda za su shirya shi ma ai sai an sanar da su. Kila yanzu misali mutum ya mutu cikin iyalansa, in sun yi shiru ko da bakin su, ya za a yi wanda za su mai wanka? Kila daga ciki in ba su ne suka cancanci mai wankan ba, ya za su yi su suwa za su mai da kabari, suwa za su je haka kabari? Kaga sai an sanar da masu duk waɗannan. To kaga ake sanarwa ba ku ake ba, ana sanarwa, amma akwai limitations irin waɗannan, a sanar da wanda za su zo su shirya shi da wanda za su zo su masa sallah domin a kai shi, wasalatu alaihi, da wanda za su zo su gyara shi a masa sallah, wa du'a, da kuma sanarwa a lokacin nan a masa addu'a, don daga lokacin da aka ɗauki ransa yana buƙatar Allahumma ighfir lahu warhamhu da sauransu, Allah ya cikin shi, Allah ya gafarta mai, duk wanda ya zai ce Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta. Wa'annan abubuwan babu laifi dan an sanar da mutuwan wani musulmi domin wannan manufa. A daidai kuma gaban manufa, mun gane ko? Babu laifi. Wa ammal i'lamu bi mawtil mayyit, amma kaga sanarwa wannan ɓangare shine na halitta da muka yi magana yanzu. Yace wa amma i'lamu mawtil mayyit, amma kaga sanar da mutuwar mamaci ala sifatil jazai, akan fuska na raki, a sanar au shi ke aje Allah ai wani namu ya mutu, yanzu mun shiga kuma lalace, na raki da kai ƙara, kamar ana kai ƙaran Allah, mun gane ta wannan siga. Wa tidadi min mufakiri da kuma ga abubuwan alfaharinsa, ai wane ya mutu, shi ne wane nan mai kaza mai kaza, honorable ya yi kaza ya yi kaza, shi ne waje kaza, a tabbatar makamansa da abubuwan da ya irin wannan. A to wannan akwai alamun tambaya, wannan bai ciki haramun, kun gane ko? Eh, shi ne a riƙa ko ta fuska ba fuska guda biyu kenan, wannan ɓangare ko na kamar ana kai ƙarar Allah na raki, an mutu an lalace, wane shi yanzu eh waye zai ɗauka nauyi, ai a je a san da wani wani da yake ɗaukar nauyi ya lalace, yanzu ya zami, ko kuma kaza kaza, kamar ana kai ƙarar Allah, ko kuma a rinka faɗin ai wane shi ne wane kenan ne kaza, a rinka lissafawa, ana lissafowa ya aiki waje kaza, ya yi kaza, a ta lissafo waɗannan irin wannan sanarwa. Ai mun san wannan common ne ko a gidajen rediyo ko abin nan, to irin wannan da ake yi wannan bai halasta ba. Ya ce fa zalika min fi'lin mai jahiliya, wannan yana daga cikin ayyukan jahiliya, shine wato annayu na jahiliya, shine sanarwar mutuwa irin na jahiliya. Haka jahiliya suke yi. A jahiliya Haka suke a rinka faɗin wani ɗan wani kenan, a zo a ta faɗin muƙami ko ta fuska na wato wancan, ana mara hukunci, ana kuka, ana kaza, ana kaza, ana kaza, irin wannan duk waɗannan haramun ne. Amma ɓangare na a sanar da mutane don a zo a shirya shi, a masa addu'a, a masa sallah, a kai shi, wannan halas. Saboda ne, saboda wannan bai shiga cikin haramci ba. Wa minhu idafatu wa minhu halafatul ta'dil. Wannan kuma irin wannan sanarwa ana sanar da shine kaza, shine kaza na abubuwa na alfahari. To wannan yana daga cikin kamar bikin mutuwa, a mai da mutuwa kamar biki, kamar yadda arna suke. To su da an yi mutuwa su aka san su da biki, a yanka za a yi kaza, a yi kaza, a yi wata ƙwarya-ƙwarya. To wannan ana ƙirga shi a matsayin cikin harkokin biki na mutuwa, wanda yake haramun ne, harka ne na jahiliya. Wa iqamatul ma'tami, wanda kuma wato tsayar da wato baƙin ciki, yana wannan yawan sanarwa a zo bayan ba buƙata an riga an kai shi an abin da a zo a riƙa jaddadawa, ai wani ya mutu, a ta sanarwa. Kamar yadda yanzu za ka ga abin ya kai wani lokaci za ka yi mamaki, har waɗansu wanda za ka yi zaton suna da ilimin addini sai ka ga sun faɗa wannan saboda ruɗuwa, wani ana yi, wani ana yi, kuma kawai sai ka ga shi ɗan ya fuske su, kawai ana ta abin nan irin one year remembrance ɗin nan, kaza kaza, yau wani kwanan mu kaza ke nan da rabon shi, sai a sa hoton shi a kaza kaza. Wannan duk yana daga ciki, ai ba shi daga cikin waɗancan guda uku. Wayancan abubuwan da aka lissafa dan a zo a masa sallah, a masa jana'iza, a masa kaza, a masa in an yi na farko wannan ba laifi. Daga mutuwan shi a sanar da mutane za a masa sallah, a za a masa jana'izar sallah lokaci kaza, jana'izar sa kaza kaza, a sa shi cikin addu'a. In an yi wannan na farko shi kenan. Amma bayan haka a zo shekara kaza kenan a ɗauko hoton shi, ko a yi kaza, a yi kaza, a riƙa ta sharing, a riƙa abin nan, wannan haramun ba daidai ba ne. Ko da ka ko wani ma'abocin ilimi na yi, shi ma ya shiga cikin fuskan abin da ba daidai ba ne. Mun gane ko? To irin wannan menene gaban da muke magana yana sa tsayuwar baƙin ciki, wato tabbatuwar baƙin ciki, dan daga lokacin da za har ka manta da abin nan din, baƙin cikin yana sa baƙin ciki ya tabbata, ya riƙa taso da baƙin ciki lokaci bayan lokaci. Yawan irin wannan abu, a'a, kawai ana buƙatar lokacin da Allah ya sa, in da ma dai ka damu da shi, ai za ka ta bai addu'a, amma lokacin da za a zo a rinka faɗin ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai a rinka taso ma da wani baƙin ciki ya zauna a tattare da kai, kuma shi shari'a ba manufar ta ba ke. Mun gane ko? Da haka dai wannan kuskuren ya kamata mu gyara, musamman kafafe na sada zumunta na zamani. Yanzu abin ya narke, gaskiya ba daidai ba ne. Mu gyara wannan. Manzon Allah ya hana alfa'alu, amma kuma shi da ya hana ɗin wajen na halas sai ya sanarwa. Ina ne asalin waɗancan da aka ce ya halasta? Shi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, na annan nashi ko ai na annabi sallallahu alaihi wasallam mautin Najashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwar Najashi, sarkin Habasha. Ai ya musulunta a ɓoye, shi ne sarkin, amma bai bayyana musu musulunci shi ba. Wasu ma malamai suka ce ko da ko sallah sun je bai taɓa yi ba, amma ya koyi imaninsa. Wannan yake nuna maka yanayin mutum zai iya samun kanshi a wajen da a cikin gwamnati. Kuma wannan da wannan dai akwai darsa da dama suke nuna irin wannan, yake nuna ashe halascin aiki a gwamnatin da yake ba musulma ba, ba sai daular musulunci ne aka yi saka aiki a gwamnatin ko wannan ya daidai da mutanen a cikin gwamnatin Fir'auna ma akwai wanda suna cikin gwamnatin kuma musulmi, ɗan fada ko. Eh. To haka a wannan Najashi ya musulunta, ya zo abin da ya tara abin da ya san dai mutanen shi za su abin nan, sai ya koyi musu imanin shi, ya ci gaba da musuluncin shi, amma ya imani da manzon Allah. Dan abin da zai tabbatar maka yana nan da imaninsa, Allah ne ba a garin Madina ya zauna ba, har ya mutu yana nan a ƙasar Habashin shi a matsayin sarkin shi. Amma Allah ya sanar da manzon Allah da ya mutu, Allah ya sanar da shi cewa wani ya mutu, kuma yana nan ya mutu a matsayin shi na musulmi da imanin shi. Manzon Allah ya ce dan uwan ku wani ya mutu a gari kaza, Najashi ya mutu. Ba a nan aka samu salatul ghaib, amma mutum sallah ba gawa a gaban su. Mun gane ko?
Dan kaga me manzon Allah ya yi? A ya yi sanarwa. Dan ya sahabbai suka san su ya mutu?
Ba musu wahayi ba.
Kaga ai su ba manzon Allah akwai wahayin ya mutu, to su yaya za su gane ya mutu?
Sai an sanar da su.
Kaga sanar da su ne musamman, kuma da ya sanar da su da wani dalili? A ba a mai sallah. Don haka ya sanar da su ne, kowa ya ce ku zo a taru, ya zo ya shige gaba suka mai sallah. Kaga manufan kenan. To kai ma yanzu manufan sanarwar mutuwa a zo a ba mutum sallah, ba sanarwar mutuwa ko kuma sanarwar mutuwan kila in a mutum yana mu'amala da mutum, kila ai wani an san abokin shi, sai a buga mai wani ba ya mutu, kar kila wata ran yana ta sa rai wani kwana biyu bai kira ni, ko suna mu'amala ma na kasuwanci, a wani ba Allah ya mai rasuwa ya san ya mutu, kila akwai bashin shi a wajen shi, kila akwai wata amana tsakani. Irin wannan sanarwar shi kaga ba bai shiga da alfahari da kuka ba. To irin wannan ba ne a kira wani wani ya mutu, ko kuma an haɗu da kun haɗu da wani, ka san wani ya mutu ba, wallahi Allah ya karɓa wani wani jiya, a sa shi a cikin addu'a. Duk wannan ba ne idan wannan manufan ne, amma inda waɗancan manufan bai halasta ba. Mun gane ko? To kuma a nan ma duk da akwai malamai da suke ganin cewa salatin ga'ib tunda an kawo shi, ma'ana ana yin salatin ga'ib ga mutumin da ba a mai sallah ba ne, ake da haƙiƙa, ake da tabbacin ba a mai sallah ba. Wannan shi ne magana rafi. Duk da akwai wanda za ka ga su ce ai wane sananne ne, ai ya yi ƙoƙari ya abin nan an san shi ko wani fitacce a duniya, sai a ce to ya mutu waje kaza, nan ma a tare a mai sallah. To duk da akwai dai malamai masu ganin wannan, amma dai gaskiya magana ce mai rauni, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ga dalili saboda ana da haƙiƙanin cewa ba a masalla ba. Haka nan manyan malamai suka tabbatar da wannan gaskiya magana yana da ƙarfi sosai cewa sai mutumin da ake da haƙiƙanin ba a masalla ba, a kura ta cinye shi sun nutse a ruwa, ko kuma garin da ya mutu an tabbatar gari ne kafirai ne sun mai irin nasu biki ne irin nasu da babuwanci, to wannan musulmai sai su haɗu su mai sallah. Amma an tabbatar wajen da ake musulmai ko ba su da yawa sun mai sallah, ko abin da yake sauran mutanen duniya kuma yi addu'a, ba kuma a zo a mata sallah musamman. Wannan shi ne dai ra'ayin magana wa Allah ta'ala alam. Mun gane?
Ana kamar wanda za ka ji a rediyo za a sanar a ce Allah ya mawa ne rasuwa, kamar babban mutum ne ko wani abu nan ba.
Eh.
Mutane a sa shi a addu'a.
Yawwa, wannan an sanar cewa a sa shi addu'a, wane ya mutu a sa shi addu'a, wannan ba laifi. Amma a rinka faɗin mukaman shi, ai yayi kaza ya kaza, a wannan ba daidai ba. Kun gane? Kar a yi wannan. Kar a yi wannan. Yana daga cikin tsari na faɗin alfaharin shi, abubuwan da yake alfahari, za a yi alfahari a rinka ai shi ne kaza, ai shi ne kaza, a ta lissafowa. A wannan ka babu kalman alfahari. Wallahi ta'ala alam. Dan haka dai wato wannan babu laifi da irin wannan sanarwa. Sannan ma ya ce wa yustahabbu lil isra'u bi tanfidhi wasiyati, kuma babu laifi wajen wato gaggawa wajen zartar da wasiyarsa, bima fihi min ta'jil ajri, saboda abin da ke cikinsa na gaggauta lada. Mun gane ko? In an samu an gaggauta biya mai, to kuma akwai shi wanda suka biya mai din sun yi abin da yake shari'a ta umarce, sun gaggauta aikin alheri, shi ma kuma an gaggauta sauke nauyi na biyan bashi, an yi abin da ake so, to akwai lada a cikin wannan. Da cewa kada qaddama wa kada qaddama Allahu ta'ala bi dhikri ala al hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da wato maganar wasiya akan bashi, min ba'd wasiyyati yusi biha aw dayn, ko bayan wasu ci da ya wasu ci da ita da kuma bashi, ma'ana aure ne ko kuma bashi. Ma'ana nan ba bashi yana ai ba bashi yana gaba da wasiya, amma Allah ya nuna muhimmancin wasiyar ya gabatar da ita akan bashi, ba dan wasiya yana gaba da bashi. Mun gane? Sai an fara biyan bashi a kai ga wasiya. Wasiya zai samu ne in an gama biyan bashi, abin da ya saura akan ta wasiya take zartuwa. Mun.
Mun gane? To nan saboda a nuna mahimmancin wasiyar ya sa aka kawo ta, kar a ɗauka an mai da ita ba sosai, a nuna mahimmancin wasiya. Mun gane? To zartar da wasiya, kuma wasiya wanda bai saba ma shari'a ba ake zartarwa. In ya saba ma shari'a ba a zartarwa. Maganar gaskiya, mutane sun sakaci a wajen wasiya.
Gaskiya.
Musamman manzo Allah ya ce bai kamata ga wani mutum musulmi wanda ga wani mutum wanda yake yana da abin da zai wasu da shi bai kwana bai yi bai ba tare da wasiyarsa tana kumatinsa ya tana gindin fulansa ba. Dan Umar yake cewa tun daga ranar bai taɓa kasancewa na kwana ba tare da wasiyata. Kuma nan kan mutum ya danganta wasiyar, wani ya zama to mai wajibi, wani mustahabi, wani halas, ya danganta. Amma mafi yawanci mu kamar mu a yanayin ƙasar mu ma da wasu abu yana zama to mana wajibi. Dan ba wai wasiya sai na kuɗi ba kaɗai. Musamman yanayin yadda muke rayuwa, in ka ga mutane, musamman mu a zamanin nan, abubuwa sun gurɓace, to kana tsoron bayan ka in ka mutu me zai kasance, wajibi ne ka bar wasiya. Wannan ya zama maka wajibi. Misali, kamar yadda ake gudanar da abubuwa na jana'iza, yawanci wanda za ka samu an shigo da abubuwa na bid'a da saba ma shari'a da yawa, to wannan wajibi ne ka yi wasiya, tunda ka san yadda yawanci ake gudanarwa ke, musamman kila ka san yawanci a dangin ka san haka ne ba tsayayyu da ake abin nan, ana iya ɗan samun matsala. Tun farko ka bar wasiya, in na mutu ba za a mun kaza ba, duk abubuwan da ka san shari'a ta hana ka ce kar a maka abu kaza, da shari'a ta ce kana son a maka kaza, a maka kaza, a maka kaza, kar a maka kaza, kar a maka kaza, saboda ya saba ma shari'a. Mun gane? Kar a maka addu'a, addu'an bakwai, fidda kaza, dukkan rubuta cewa ka bari kar a maka. Yaran ka in ka mutu, eh lallai ma in ga wani su a tabbatar makarantar da za a sa su makaranta ne da yake koyarwar Allah da manzansa ake karantarwa a wurin. Irin waɗannan duk abin da ka san ana iya samun akasi, to wajibi ne ka bar wasiya. Kaga waɗannan ba sai mai kuɗi ba, wannan ya danganta yadda ka san kuke rayuwa. Ka san akwai masu kukan mutuwa, dukkan barnanta daga wannan. In na mutu ka koya min kukan mutuwa, in ka san ana yi. Saboda in yin shirinka ka san ana yi, to duk lokacin da aka yi za ka samu zunubi, saboda ka bar baya da kura. In ka san a al'adar wannan karatu an samu wayewar da ba a kukan mutuwa, ba a zama abin da shi kenan, in baka yi ba, alhamdulillah. Dama yawanci ba a yi. In an samu akasi ne wani ya roba ko wani abin da ya shigo ya yi, kaga dama ka san ba a yi, shi sa ba yi ba, an samu akasi ne ka sha. Amma ka san ana yi sai baka hana ba, baka nuna ka baranta daga wannan ba, shi kenan. Ko da sun yi bayan baka, ka baranta, ka bar duniya ba kura. Su da ba su yi ba, su da suka saba ma wasu cin, su suka saba, suna da wannan zunubi. Mun gane? To sannan kuma a yanayin mu'amalar akwai yawan bashi, an biya ka bashi, ka ci bashi waje kaza, ana bin ka bashi kaza, duk sai ka rinka updating. Ko ba komai wancan da permanent cewa kar a maka kaza, kar a maka kaza din can. In ma da wanda kake son in ka mutu ya maka sallah, ko siffan mutanen da kake son su maka sallah, ko ma baka ayyana mutum ba, ina son mutum mai siffa kaza ne zai mun sallah. In kuma za ka ayyana wani, to ka ayyana, amma ta wajen ayyana wanda zai maka sallah, in ba a masallaci za a maka ba, shi ma wannan yana da kyau mu gane wannan. In a gidanka za a maka sallah da sauran za a gayyaci mutane ne ƙofar gidanka, to wannan za ka iya ayyana wanda zai maka sallah. Ko in ka ayyana din, ko da a masallacin da in an ayyana, to in akwai wasu cin sai a je a nemi izinin limamin. In an kai shi masallacin, shi limamin shi zai ba da damar eh wani ɗin ya yi sallah. Amma in aka kai shi automatic liman a masallaci, don ba wanda zai zo ya mai, ba wanda zai zo ya yi shugabanci a masallacin ba limamin. Ko mun wasunci tana faɗi, in an yi wasuncin wani ya yi sallah, kana son wani maka sallah, ko limamin harami ne, ko da ya zo masallacin, to ko da ko masallacin kamsu salawat ne, ko aka zo a wannan masallacin za a yi, to limamin shi zai sallah. Sai dai in ya karrama shi wannan limamin, ko kuma aka ce wani ya ba da wasiya cewa wani ya ce eh to a kawo shi masallacin, wani ya zo ya mai sallah. Amma haka kawai ya zo dan shi ne limamin harami, ba zai zo ya wuce gaba ba, ba koyarwar shari'a ba ke. Wannan a lokacin wasiyar ta saraya, ba za a zartar da ita ba, mun gane? Amma a gidan shi ne za a mai sallan, shi ke. To.
Mun gane ko? Kuma ta wani wajen ma in akwai shugaban musulmi, shi ne ya fi cancanta. Ana gwamnatin musulunci ne, sarki ko kaza, in ya zo misali ko a ƙofar gidan shi ne, kuma sarkin nan shi dama yake ma mutane sallah, automatic ko ƙofar gidan shi ne za a saka. Mun gane? Dan an samu irin wannan, a samu ga cikin sabai ko abin nan a samu ga shugaba ko ga wani wanda yake har majibanta ma, ko da ko ɗan uwan mutum babban malami ne, yayan shi malami ne, in an zo kamar yadda Hassan da Hussein da aka samu mutuwa, ina ga lokacin da aka kashe ɗaya daga ciki, ɗayan an zo, mun gane ko, yayin da ina ganin Hassan ne da ya fara mutuwa, ai Hussein da aka zo sai ya ce a'a, a lokacin Amirul Mu'minin ko gwamnan gari shi ya sallah, dan ya san Hussein ya bi shi falala, ya bi shi ilimin, kuma a matsayi da komai ya yi san ya ninka shi, sai zo sai ya tsaya ya ce yana jiran shi ya shige, ya ce a ai kai za ka mana sallah, kai ne shugaba. Mun ga to duk irin waɗannan sai muna da irin wannan wayar, in ba haka ba sai a ta samun flashi akan abin da ba dalili. Mun gane ko? To wannan da shi ne a taƙaice ta wannan babu. Mun gane ko? To ma'ana ta ɓangaren in an zo za a ba ku shi damar sallah ne ko? Yawwa. Ma'ana maganar wasiya ko? To daga cikin wasiyan kuma updated record, kaga waɗancan permanent ne, to waɗannan bashi, ka ci bashi yau an abin nan, dole ka riƙa updating yau da kullum. Kila ka samu wata paper wanda kake attaching, rana kaza wane yana bi na kaza, to yau na biya shi, sai ka rubuta a ƙasa kila a cikin takardar na biya wani ko, saboda kar ka bar baya kura, ko kuma wani ya karɓa kaza a wurin na yau ya biya ni, kar ka bari a zo ka je a ta rikici. Yawanci in ka je kotunan, bacin abubuwa na aure da suka cika kotuna, waɗannan irin waɗannan su suke biyo baya, matsalar gado, rigingimu na bashi, wannan ya bari ba takarda ba shaida ko kaza, irin waɗannan.
Bashi.
To duka waɗannan ka yi ƙoƙari ka clear in ka san kai ne abu musamman na wannan, in ba ka da cin bashi sosai dama baka fara karɓe ba ka abin nan, gara ma an kai kake bi ko baka rubuta ba, in bai kawo ba can tsakanin shi misali sauƙi, ka baka bar ma kanka nauyi ba, in kai ne kake bi ai da sauƙi, amma kai ake bi baka rubuta ba, ka zo a ce an zo za a biya, in baka yi sa'a yara ba a irin yaran zamanin nan, ba ma fata Allah ka kare shirin da yara.
An sai ba su yarda da ke.
Ko kamar yadda a sha ba mu wancan kisa, wancan labarin a ce wai mutum ya bar wajen miliyan 80 da wani abu, abin da yake ƙasa da miliyan 1, yaran su ce can shi ya ci ya sa bai biya ba. Irin waɗannan abubuwan kuma waɗannan shi ya cika gari ba, wallahi sai iya wannan kawai kuɗi ya zo kunninka.
Ƙwarai.
Kenan da bai bar komai ba, ba za su iya biya mishi ba.
To kaga yanzu ba da kuɗin biliyan ba, biliyan wajen 80, amma abin da yake ƙasa da wajen 800,000 ko wani abu, ai a miliyan 800 bai kai miliyan 1 ba. Ka duba. To kaga waɗannan idan za ka yi tunanin cewa bai bar komai ba ne su biya mai. Kaga a nan za ka gane tarbiyya. Tarbiyya ba maganin talaucin gari ko abu ba. Shi yasa kullum muke ƙara ƙarfafawa wallahi mutane mu tsaya tarbiyya. In yaron ka yanzu yana da tarbiyya tsakani da Allah, ko baka bar ko su da biyar ba, ba shi zai ta buga buga ba.
Ƙwarai.
Saboda ya san muhimmancin baban shi, ya san darajar baban shi, ya san abin da yana son baban shi ya kwanta kabari lafiya. Shi ma yana tunanin ɗan bayan shi in sun zo za su mai abin da ya ma baban su. Kaga tarbiyyar kenan fa. Yanzu wancan ina amfani barin kuɗi tsakani da Allah. Ko a zo a ce da Allah to babanmu dama yana da niyyar zai masallaci, da Allah a yi, to tun da dai gashi bai samu yayin ɗin nan ba, kuma kowa dukan mu mun san ko an ya faɗi ma wani wallahi ya ce zai aikin masallaci kaza ko zai ba da, to dan haka ne tunda yanzu ya mutu, a cikin kuɗin gadon nan namu yi karo karo mu haɗa mu zartar mai da wannan abin da yake nufi, suka sun hau tebur lafiya. Ko wani a ce wallahi sai dai an samu wani a cikin ƴaƴan gaba ɗaya mutum ɗaya ne ya iya volunteer. To ka duba ba, wallahi shi yasa kowa ka yi abin da za ka yi na aikin alheri kana da rai. In ka mutu in sun maka ba, in ba su maka ba, ka riga kai ka yi abin da za ka je ka haɗu da Allah. Amma Allah ka sake ka fifita dukiyarsa akan naka, wallahi za ka yi mutuwa. Allah ka shirya da mu ko?
Allah
Ka bari su ba su tausaya maka ba, kai ka tausaya musu, amma su ba wannan tausayi. Ina amfanin tausayi? Ka yi tausayi da su suna ƙanana, sannan ka girma ko abin nan ka bata ma ko suna ƙananan, yanzu ka gama wannan tausayi, su yanzu ba za su tausaya ma, kana kabari kana buƙatar lada ba su iya yi ba. Ina amfanin tausayi? Ba gara ka cinye abin ka ba, ba za ka gara ka musu tausayi ba in dai ba za su tausaya maka ba.
Kuma aka ga malam.
Na'am.
Ko da mutum bai bar komai ba, babu wani abu da ‘ya'ya za su yi mamaci wanda ya fi sadaka jariya.
Ƙwarai.
Saboda addu'a ran da suka rasu, sun rasu su ma suna nema ne.
Eh. To.
Zumunci da ‘yan uwansa, ‘yan uwan za su iya rasuwa ko kuma su ma ran da suka rasu ya faraya.
To. Ƙwarai sosai.
Amma sadaka jariya da za su yi ma mamaci yana nan ila yau kiyama.
Ƙwarai. Sosai. Sosai. Shi yasa maganar gaskiya kawai kama yaran ka tarbiyya, wallahi suna ma tarbiyya. Ka gama a rayuwa, ka gama investing ɗin komai, komai talaucin su. Ka samu suna ambaton Allah, ana kan salawa da su, ana komai, alhamdulillah ana ibadu da su. Ka kar ka damu da talaucin su. Dukkan mu nan ko mun ko mun so kowa sai ya mutu, mai kuɗin ya mutu, kai ma talakan kwatau ka mutu, kuma wallahi kowa sai ya mutu, to me amfanin rayuwa? Ka bar baya da kura. Shi yasa kawai kuma arziki na Allah ne, duk wannan ka musu tarbiyyar a cikin masu kuɗi ba masu tarbiyya, ga su nan mutum ka ga mutum yana ma iyayensa abubuwa na alkhairi, Allah ya kai ladan gare su, kuma kuɗin halal, kuma multimillionaire akwai su. Da haka arziki nufin Allah ne, kai dai kawai kai naka tarbiyya, shi ke nan ka bar ma Allah. Iya ƙarfin ka musu naka tarbiyyar a daidai nan, in Allah ya za su yi kuɗi za su yi, in kuma Allah ya sa kai multimillionaire ne ba a ce ka bar yaran ka cikin talauci ba, ka musu tarbiyyar kuma ka gabatar da abin da ka gabatar. In ka mutu Allah ya sa dama mutanen alkhairi ne, kuma aikin alkhairin ma yana daga cikin dalilin ƙara shiryuwan yara. Sadaka ba sadaka ba ne aikin alkhairi. Sadaka tana daga cikin maganin musibu, tana daga cikin abin da za ta sa sanadiyyar gyaruwan yara. Ko ba ka a yanzu wani in an mai sadaka ba a cewa Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ma yara, Allah ya ma zuriya albarka. In Allah ya karɓa wannan addu'a yaron ka ya shiri ko bai shiri ba? Ya shiri. Ka kai da kanka ka siyo wannan sadakan da ka ba da, aikin alkhairin da kai. Haka ne gaskiya bai iya ƙoƙari da abin da za ki kan rubutu da abin da mu investing din yaran mu kan tarbiyya da abin da yake na addini. Mun gane ko? Lokaci ya yi. To don haka ya ce da lada ko sai ya ce an gabatar da bashi, to don haka bashi ake gabatarwa kafin, ma'ana an zo mamaci ya mutu, an biya mai abin da duk ake buƙata wajen kai shi makabarta, duk wannan abu in ba a samu mu ƙasar Hausa alhamdulillah da nan da kuma abin nan ana samun mutane a yi volunteer tsakanin da Allah a yi sadaka, hakan kabari ne ko kuma a cikin yan uwa da abokan arziki wani ya ɗau nauyin likafani kaza da masallaci ana kawowa wannan alam. Amma duk wannan ka kaddara babu da haƙawan wajen kuma makabartar sai an siya wajen da za a binne duka a cikin kuɗin mamaci za a yi, ko da ana bashi bashi. In an gama wannan to sannan sai a zo sai a rufe bashi, bashin Allah ne ko bashin da yake da alaƙa da bashi, sannan a duba wasiya kafin sannan kafin mamata su fara zara ido cewa kuɗi ya zama nasu. A'a, duk sai an wuce wannan stage ɗin kuɗi yake zama nasu. Ka dama wancan kuskuren fahimta ne aka ce za a biya bashi, suna cewa ba su biya ba. A ai kuɗin gadon bai zama nasu ba sai an gama wannan wuce wannan stage ɗin.
Ya zama nasu.
Mun gane ko? To da haka shi ne malam ya ce ai ihtimaman busha ko bishaniha, saboda mahimmancin sha'anin ita wasiya ɗin yasa aka gabatar da ita akan bashi ba dan tana gaba da bashi ba, wa haqqan ala ikhrajiha da kuma zaburarwa akan a fitar da bashin a biya. Mun gane ko? Na'am. A daidai nan gaban yake da kyau kafin mu wuce mu kawo, tunda ana magana an karɓar ran mamaci ko kuma gashi ya kamata ya wasiya, to kafin mu wuce yana da kyau mu ɗan yi ratsi. Shi yasa karatun namu ba sai mun yi sauri ba saboda muhimmancin gaban.
A ga a fahimta.
Mu kawo wasu abubuwa da ake gane wani ya yi kyakkyawan cikawa da shi, alamomin mutum wannan ya yi kyakkyawan cikawa ana samu da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kila abubuwan da ya kamata zai zaburar da mu wajen yin waɗannan ayyukan, ko Da Allah zai sa Allah ya karɓa ranmu akan irin waɗannan aiki. Na farko, a gurguje, abubuwan da yake sa ake gane wato wanda ya kyakkyawan cikawa, ai annabun bil shahada inda al-mauti, a samu mutum ya furta kalmar shahada kamar yadda muka ji a baya ko a samu kalmar ƙarshe da mutum ya yi ita ce kalmar la ilaha illallah, ya yi kalmar shahada. To irin wannan lallai ana kyautata mai da zan wani ya kyakkyawan farko, insha Allah ana samun rai da aljanna. Mun gane na farko ke. Sa'annan in muka bi kuma wato na biyu daga cikin mutumin da ya kyakkyawan karko ake sa rai ya yi kyakkyawan mutuwa shine al-mautu bi rashqil jabin, mutuwa da jikin goshi. Malamai nan suka ce a samu goshin shi a gaba, saboda ai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annahu kana ai yana yake cewa ne ai wato wa idza huwa bi arqil jabin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ne ai mautul mu'min bi arqil jabin, mutuwan mu'min da jikin goshi. Jibi ba shine zuba ba, zuban goshi. To wasu suka ce yana nan akan asalin shi a labarin za a ga zuba a goshin shi, wasu kuma suka ce wato wajen ƙoƙari, yana ƙoƙarin ayyukan alkhairi misali. To amma dai wannan shi ne asalin abin da kafin koma ga wancan, wannan shi ne asalin cikin goshi. Mun gane yana daga cikin ɗaya daga cikin alamu a wannan, amma ko mun ko kafin ya yi da cikin goshi, to shi ban da shi ka'ida sai musulunci ya zo. In ka ga kafiri da cikin goshi, a wannan nashi na wahala ne, ba abin nan ba maganar abin nan ko. Sannan na uku, al-mautu lailatal juma'a aw nahara, a samu mutum ya mutu daren juma'a ko yin ta 24 hours. Ba yanzu muna isha ba, daga faɗuwar rana da magariba, lokacin kiran sallar magariba, sai ana kiran magariba, ka kaddara a Alhamis ne, to an kira sallar magariba, to muna daren juma'a. Mun gane a magana mafi inganci. To daga daren har zuwa gobe juma'a kafin magariba ta faɗi, duk wanda ya mutu a wannan tsakanin ana kyautata mai da insha Allah ya kyakkyawan cikawa, ana kyautata mai rai da shiga aljanna. Manzon Allah a hadisi ya ce insha Allah za a ɗauke mai azaban kabari. Mun gane har azaban kabari shi ba shi ba ita. Sannan na huɗu shi ne al-istishharu fi sahati ne, ai fi sahati qital, a samu mutum ya mutu ya yi shahada a fagen fama, shahada da fagen fama a filin yaƙi. Yaƙin kuma ba faɗin ƙabilanci ba, a'a, na ne yaƙi da ya ci gaba ƙa'idodin musulunci a tutar musulunci. Tutar musulunci kuma ya cika ƙa'idodi, ba alƙa'ida ba. Mun gane? Yawwa, ba irin na yanzu da za a wajen nan da can na abin da wayansu da a'a, a ƙarƙashin shugaba musulmi akwai mayyazewa tsakanin garin kafirai da musulmai da sauran dai ƙa'idoji wanda yake shi ma fannin jihadi ɓangare ne mai zaman kanshi, sai an karanta shi, ba da ka ake ba. To in ya cika ƙa'ida a ƙarƙashin shugaba, mutum ya mutu a bakin fama, shi ma wannan falalan shahidai ga su na hadisai ba za su tafi ba akan maganar wanda ya mutu a fagen fama, suna da cikin ɗan gaba-gaba wajen aljanna. Mun gane ko? To wannan yana daga cikin wanda ake kyautata masa zato. Me yasa duka muke cewa ake kyautata masa zato? Kai yanzu ba wani ake maka ka kyautata, domin ana iya samun mutum ya mutu a irin wannan amma kuma ba haka ba. Kila an samu akasin niyya ko kuma wani aiki da zai kange shi daga samun wannan falalan. Kamar yanzu a shahada, mutumin da aka samu ya zo shi ya kashe, shi ya zo an gan shi a fagen fama, amma kuma a ƙarshe shi ya zo ya ƙarasa kanshi. Manzo Allah ya ce abu ko wani da ya gudu ne Allah ya san da manzon Allah da irin gudun bai karɓi shahada shi ba, ba zai sa shi a matsayin shi. Kaga duka akwai irin wannan, tunda abu ne kai yanzu an baka alamu da kyakkyawa na ku sa rai da mai wannan fatan, kuna kyautata zato, amma ku ce ba za ka ba da abin a matsayin garanti na dole ba. Ai wani tun da ya fito ne kaza, wallahi ɗan aljanna ne, garin ka ba na ka ba ne. Muna kyautata zato, alama ne na kyakkyawan cikawa. An ce alama ba lalle ne zama wajibi dole ba. Mun Gani? Amma dai alama ne na wani ya kyakkyawan cikawa. Alama na biyar shine almautu min ghaziyan fi sabilillah, wanda ya mutu wajen kare addinin Allah. Nan ko da ba a bayan fama ba, duk wani abu na ci gaban musulunci kamar karantarwa, duka ai jihadi ne, karantarwa wajen ƙoƙarin kare musulunci ta wani abubuwa da dama irin wannan, ko da ba a fagen fama ba, mutum ya mutu yana wannan kan ɗabi'a, to shi ma ya zama mutuwa ne mai wanda ya shiga cikin wato fi sabilillah, ai mutuwa ne kyakkyawa. Dan manzon Allah ya ce shi ma shahidi ne, sai dai ƙaramin shahidi, ba kamar wancan ba, kamar wanda ya mutu a wajen fama. Dan manzon Allah ya tambaye sahabbai suka ce shi wanda ya mutu, ya ce ai shahidan al'umma na sun wuce yawan su, da haka banda wannan ya lissafo wannan, sai ya lissafo haka da wanda ya mutu wajen kare wato addinin Allah, wajen ƙoƙarin yaɗa addinin Allah da sauransu. To sannan na shida shi ne mutumin da ya zama wato yawwa wanda ya mutu almautu bidawun, wanda ya mutu a annoba kamar corona da aka yi, a ce kwalara da yake zuwa ya mamaye gari ko irin waɗannan annoba ta zo ta tafi da abin nan. To wannan shi ma na daga cikin ana kyautata zaton wannan annoban zai sa Allah ya yi ma mutum ya zama to an kyakkyawan cika. Na bakwai shine almautu bida'il baɗan, mutum da ya mutu da ciwon ciki. Ciwon ciki, ciwon ciki yana daga cikin wato ciwuka da Allah ya ke sanadiyyar wannan Allah ya ke yafe ma mutum, alama ne mutum ya kyakkyawan cikawa mutuwar ciwon ciki. Amma ban da kuma mutumin da ya sha guba, ba cikin shi ne zai murɗa ya ciwon ba, ai a wannan ya kashe kanshi ko. To alkali na tara a na takwas shine almautu bil gharaqi, wato mutumin da ya mutu ta hanyar wato nutsewa a cikin ruwa. Mun gane ko? Ruwa ya zo ya nutse da shi, an yi flood ne, wato ambaliyar ruwa ko wani rigawa da sauransu, ko kuma ya zo ƙetarewa ne, ba ma ya abin nan ba, a ya zo ƙetare rafin ne ba bisa ganganci da ganganci ba, Allah ya kaddara, to shi ma ana kyautata zaton kyakkyawan cika. Sannan Allah a tasir wato na tara shine ne ai al'adin mutumin da gini ya fito mai a gida, aka samu gini kamar yadda za ka ji a cikin upstairs kaza, matuƙar mutum dama ba ya je ganganci ba ne kawai ya ga yana ma yana gaba faɗuwa ya je zauna da gangan, a'a, ka yi iya abin da ɗinka Allah ya kaddara gini ne zai rubuta da mutum, shi ke mun gane ko. Sannan al'ashira na goma shi ne al-mautul mar'i fi nifasiha, mar'at fi nifasiha bi sababi waladiha, shi ne a samu mace da haihu dalilin haihuwa. Duk macen da ta haihu wajen haihuwa, ta mutu wajen haihuwa ko dalilin cikin da za ta haifa, shahada ne. Mun gane ko? Amma kuma da abortion, a mutum je abortion ga ta je saba ma Allah ne, kuma shi ke nan ta mutu wajen saban Allah, matuƙar ba a shari'ance malamai aka ba da fatawa ta zubar da cikin ba. Amma haka kawai a dalilin wannan cikin ta haihu wajen mutuwar da ta yi aure za ta abin da, to alhamdulillah an yi kyakkyawan cikawa. Mun gane ko? Insha Allah. To sannan na 11 a cikin wanda suka yi kyakkyawan cikawa, al-mautu bil harbi, mutumin da ya mutu ta hanyar wato kamar ka ce ulcer. Mun gane ko? A ciwon zamani yana daga cikin ciwuka da ake sa rai cewa mutum ya yi kyakkyawan cikawa, mutuwa da ciwon ulcer. Mun gane ko? A zamanance ke nan sunan shi ko. Sannan na 11 wato ai almautu ne yawwa almautu ne ai mautu zatin jambi, wato mutumin da ya mutu ta hanyar cuta wanda yake cutar ko ka ce kansa ko kuma shigen pneumonia, irin cutar da zai zo ya lulluɓe huhu da yake da alaƙa da lungs. Mun gane ko? Ba shi ne yake huhu mafitan iska ba? To ko asma, yawwa, yake lulluɓe numfashi da sauransu irin waɗannan ko.
Ko kansar abin da ɗin, abin da yake cuta irin na huhu da zai hana iska da sauran dai irin waɗannan, to ana sa ran shi ma kyakkyawan cikawa ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Sannan na 13 shine al-mawtu bida ko bida'i sirri, mutuwa ta hanyar cutar TB, tarin fuka. Mun san tarin fuka ko? Shi ma yana daga cikin insha Allah mutum ya yi kyakkyawan cikawa, mutuwa ne na shahada. Sannan arabi ashara, na 14, al-mawtu fi sabilin difa'i anil mali, mutum ya mutu wajen kare dukiyarsa. An zo ɗan fashi ya ce kawo kuɗin nan, ka ce ba za ka bayar ba. Ku fara kokowa da sauransu, ko ka ce kai ba za ka bayar ba, ai kuɗin ka ne, sai ya harbe ka. Kar a ji ana zagin shi, wallahi ka gan shi da son kuɗi ba ya ki ta cikawa, ya yi riko da azuma. In ka bayar ba, ka ba kawo, ka ba su abin su cikin ruwan rawan jiki ne ko ba rawan jiki, ka ce gashi, Allah zai yi wani a gaba a zuciyarka. Wannan shi ke ka salwanta ni ka abin da ba komai. Amma ka ga damar riko da azima, wannan kayan riko da rukusa kenan, ka ba su abin su su je su barka da ranka. Amma ka ga damar ba za ka bayar ba, ba wani wanda zai zarge ka, shari'a ba ta zarge ka ba, ba kuma dalilin da wani zai zarge ka ba. Mun gane? Saboda dukiyar ka ne. Dan an tambaye manzon Allah, wani ya ce in mutum ya zo ya ce sai ka ya ce kar ka bashi. Kaga shari'a ke tunda naka ne, garin abin nan sai baka yi nasara a kan shi ba, sai ya nasara a kan ka, shi kenan. In ka mutu ka yi mutuwar shahada, shi kuma ne ya kashe ka ya ɗau ne nauyin kisa ba na ɓata kuɗi, wannan ya zai wannan laifin na kan shi. Mun gane? In kuma kai ka yi nasara garin abin nan, garin kare kanka ko ba dan kare dukiyarka ka kashe shi, ka kashe banza, ba diya a kanka. Mun gane ko? To wannan wajen kare dukiya, to shi ma mutum ya yi shahada, bai mutuwan banza ba insha Allah. Sannan na 16, a na 15 shine al-mawtu fi sabilil difa'i 'an din, mutumin da ya mutu wajen kare addini. Duka gane bambanci ko da wancan da filin fama, yanzu misali a zo ana cacan baki, sai wani ya zo yana ƙoƙarin sukan addinin musulunci, sai ka zo kana karewa, da ya ji haushi kawai sai barka ka, sai ka mutu. Ka kyakkyawan cika. Misali ko a midiya ne kaga ana ƙoƙarin ɓata musulunci, sai kana ƙoƙarin karewa, wani wannan dalilin kare addini sai ya zo kashe ka, kayan mutuwar shahada. Ai ba a filin fama ba ne, amma kai ma fi sabilillah, fi difa'id din, wato an addini ko saboda ka kare addini. Sannan na 16 shine mai ai anil nafs, mutum ya zo don kare kanshi. Wani ya zo yana ƙoƙarin ya kashe ka, sai ka ba an ce ka zauna da ya kawai ba, sai kai ƙoƙarin kare kanka. Mun gane? Mutum ya afko gidan, ko shi ba ma dukiyar ya zo karɓa ba, kawai kai yake son ya kashe, an turo su kashe kai, hayaki na an turo su, to kai ƙoƙarin kare kanka. Wajen kare kan naka sai ya kashe ka, ka yi shahada. Mun gane ko? Sannan na 17 shine almautu murabitan, mutumin da ya mutu fi sabilillah, mutumin da ya mutu wajen dawo dan Allah, wajen dawo dan Allah, kamar sojoji da securities, dan niyyarka kare addinin Allah ne, ko ba gwamnatin musulunci ba ne, kana da niyyar, ba su ake sawa a boda da iyaka kar a faɗo ma mutane da cikin gari lokacin da mutane suke barci, ku kuna dawo kar wani ya zo ya afka musu, ya cutar da su da sauransu. To in ka kyautata niyya kana yi saboda al'umman annabi su tsaru daga cutarwar afkowa mutane, to kana matsayin mai ribaɗi. A wani wajen manzon Allah shi irin wannan ribaɗi ya fi mutum azumi da kaza da kaza, yana da lada mai gwaɓi da manzon Allah ya ambata. To mutumin da ya mutu a irin wannan waje, shi ma mutuwa ne na kyakkyawan cikawa, matuƙar ya tsarkake niyya. Shi yasa ɗan uwa kar ka shiga kowane abu da za ka yi, ka tsaya ka tsarkake niyyar ka, sai ka samu lada. In ba niyya ba, wannan ba zai shigo ba. To sannan na ƙarshe a na 18 shine wato almautu ala amalin salih. Can kuma da muka yi magana wajen kare dukiya da iya da kai, wannan har mutuncin iyalai ma ya shiga. Mutum ya zo zai zina da matarka, ko yana neman ya yi zina da ƴaƴanka ko wani abu, Sai wajen da ƙarfin ka ya ƙare, an kashe ka, an kashe ka fi sabilillah. Duka wannan yana da ciki wajen kare mutunci kenan. Kun gane ai mutuncin ka ne ko? To da haka kuma ba abin zargi ba ne da mutumin da aka kashe shi a wannan hanyar, kar a ce ai ya bar saboda makamansa ko karatu. A'a, wannan in ya bar su ya abin nan wani abu ne, kuma ya yi ƙoƙarin sai bayan ran shi, wannan ba abin zargi ba ne. Sannan na 19 shi ne almautu ala amalin salih, mutum ya mutu akan aiki na gari. Yanzu yadda ake, ai akwai ranar da wani bawan Allah, ina ganin ba zan manta ba, muna nan masallacin sallar juma'a ko ya ba kafin a kai shi asibiti ya mutu. Kaga akan aikin alkhairi a ina ya mutu. Sannan an sha samun ko kwanaki akwai wani bawan Allah da ake magana, wani hafizan alƙur'ani, ina ga waje wata biyu ko wani abu makamancin haka, yana masallaci ana sallah da shi aka ɗauki ran. Kaga yana kan aikin alkhairi, shi ma misali alama ne na kyakkyawan cikawa, mutum ya mutu akan aikin alkhairi. To sannan sai malam a ƙarshe, gaban ƙarshe ya ce na biyu, ya ce ai wato Imam Bukhari ya buɗe babi game da babu a cewa da shi. Duk waɗannan maganganun da muka yi na duka waɗannan alamomi guda 18 na alamar mutuwa. To maganar da muka yi mace ba za a yanke ba, shi ne ce Imam Bukhari musamman ya buɗe babu yake cewa babu da za a ce wane shahidun, wane ya yi shahada. Ya ce fa hadha mimma yatasahalu fihi kathirun min an-nas. Wannan yana daga cikin abubuwan da mutane da yawa yanzu aka yi sakaci, sai ka ji kawai mutum ya buɗe baki an kira wani ai shahidi ke, kuskure ba daidai ba ne. Mana samun irin ya yi shahada, in ka ce shahidi ka yanke mai ɗan aljanna. A'a, ko a filin yaƙin ne muna sa rewa da ya yi shahada, ko Allah ka karɓi shahadar wani. Kalmar da ya kamata ya fitowa a bakin mutum, kar ka yanke kamar ka yanke ka leko cewa ɗan aljanna ne. Wannan kuma al'umman ko Abubakar da Umar ba su da wannan falalan da za su ce maka wani ɗan aljanna ne kai tsaye da molanka, sai da nasi, sai kuma manzon Allah ne ce to, saboda ba a musu wahayi. Manzon Allah shi ma ai ba da sarai, Allah ne zai sanar da shi wane yana aljanna, na mushi alƙawarin aljanna ko ya mutu shi. Wancan da bai karɓa shahadarsu ba, waɗancan da mafaɗa su ko su mutane, kaga ai da sahabbai suka ce oh ai wane shi kenan, sai manzon Allah ya kore su, sai ya ce a'a yana wuta. Kaga a nan kai da yanzu ba manzon Allah da zai tabbatar sai bakinka ya saba muna kyautata ma wani shahada ko Allah ya karɓi shahada shi. Haka ya kamata mu rinka faɗi. Faɗakarwar da ba ni yake ya ce ai wanda ya kuluna shahiru fulanu shahiru fulan, wani ya shahada, wani ya shahada, ba na mu ba ne, na manzon Allah ne da Allah subhanahu wa ta'ala da yake mai wahayi. Da haka mu iya namu mu rinka cewa wani muna kyautata mai rai da kyakkyawan zato, ko kuma muna kyautata mai rai a zato ya yi shahada, ko Allah ya karɓi shahada shi a matsayin addu'a. Wannan shi ya kamata, shi ne ya tambaye da za ki Allah ka amsa ibadun ka baki ɗaya. Oke maganar juma'a ko? Eh, lallai malamai suka ce in jinkirin ba mai yawa ba ne, saboda a samu adadi da ake nema ƙara samun mutane da za su mai sallah, ba laifi don an ɗan jinkirta. Misali daga ɗan tsakanin awa 3 ko 4 tsakani, amma da ya mutu can cikin dare washe gari a ce sai an kai lokacin juma'a a wannan. Ya kamata in ya mutu da safe ne misali a ɗan jinkirta a kai shi lokacin juma'a. Mun gane ko wannan ba laifi. Malamai sun ce ba laifi irin wannan jinkirin da dalili kuma ba mai yawa ne cancan ba, amma a ce sai an kwana kaza abin da problem ne. To kaga a irin wannan bisa magana da kaga magana a yi magana da ko wanda wata ƙasa bai taso ba, duk wannan abin da ba daidai ba ne. Musulman da suke can ba ku yarda da su a matsayin ɗan uwan kuma musulmai. Duk wajen da mutum musulmi ya mutu, na Aisha Abdurrahman ne ya mutu tsakanin bai wuce mil 12 ba tsakanin wajen da ɗan uwanta Abdurrahman ne wanda ya asuwakin nan na ƙarshe da manzon Allah ya karɓa ya asuwakin ƙarshe mutu da shi. Yayin da ko wanda kuma shi ne ɗan leƙen asirin manzon Allah lokacin da za su yi jira da baban shi. Mutum ne babba ko? To yayin da ya mutu tsakanin garin Makka da Madina da wajen da ya mutu bai wuce mil 12 ba, aka ɗauke shi aka shigar da shi Madina. Na Aisha ta zo ta ce kash, ta ce ai da na san da Saboda asalin koyarwar manzon Allah, wajen da mutum ya mutu ana ake binne shi. Ɗan Uhudu, me yasa ake cewa Uhudu? An ɗauko su za a kawo su, har an ba da biko su za a kai su Baki'a. Manzon Allah ya ce akwai da su. Da haka koyarwar musulunci kenan. A binne mutane a wajen da suka mutu, a garin da suka mutu, garin da su mutu a binne su a makabartar kuma musulmai, ba a gidaje ba. Wannan shi ne koyarwar musulunci. Yan uwa, sai mun rinƙa rufe kan abin da kan damu da an saba ko kuma an yayin da ake kenan, wani zai zarge ka, wani zai zarge ka. Allah kake